Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayadini wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Salamun alaikum ya jama'atul muslimin. Yau muna 22 kenan ga watan biyu shekara ta 2024 in sahal kabaru, wanda ya daidai da 11 ga watan 8 watan Sha'ban shekara 1445 kenan, a cikin shirin da muke gabatarwa kuma mai taken jahilci ya fi hauka wuyan magani, muna kan shiri na 71. To kamar dai yadda muka gabatar a wancan sati a Sha'aban ɗin, an ce akwai wani aiki da zaka gabatar ka sai an haɗa annabi 70 aikin da suka yi wa Allah a baka ladan, kai da ba annabi ba, ba ɗan annabi ba, ba jikan annabi ba. To yau ma a cikin wannan falalar za mu ɗora ta irin wannan sharri da suka ɗora wa al'umman musulmi, suka raba su da littafin Allah, kuma tare da cewa wai su ne masoya annabi, kuma ka tattaro matsayi da daraja da kima irin na annabi 70 a cewa in ka yi azumi 9 a cikin wannan watan ka kai su, ai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kamar mu da Allah ya haska mana littafin Allah ya gamsar da mu, ya ishe mu, a wurinmu wancan labarin ƙarya ne, a wurinmu wancan zancen zancen banza ne. Duk duniya ba su isa su kai daraja annabi ƙwaya ɗaya ba, balle ni na yi azumi in kai daraja annabi 70. Yana nan a cikin littafin da muke ciki yanzu, haka suka rubuta a shafi 226. Na yi mistake ma a wancan satin a faɗin shafin, shafi 226. To yau ma za mu ɗora akan irin wannan ɓanna saboda burin Yahudawan ne. Wadda ɗa'ifatun min ahlil kitabi law yudillunakum wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'urun. Dama sun ci buri ya za a yi su ɓadda ku. Duk lokacin da Yahudi ya leƙa ya ga musulmi suna so su kama layin Allah, su kama layin da manzon Allah ya zo da shi, to ba za su basu su zauna lafiya ba. Kuma ba wai za su zo muku da makamai bane, da wannan rubutun ne. To yau ma anan za mu ɗora. Yanzu abin mamaki, shi ɗan adam dama ba Yahuda ya riga ya yi ilimin ɗan adam iya iliminsa. Idan ya ziga shi akan abin da ransa yake so, to yanzu zai samu jama'a. Shi yasa kake ganin sun kurince, sun yadda in kai ɓarawo ne dan kayi sata zaka shiga aljanna, ingantaccen hadisi ya tabbata. In kai mazinaci ne, in ke karuwa ce, in kin yi karuwanci zaki shiga aljanna. In kai ɗan giya ne, dan ka sha giya zaka shiga aljanna. Idan kuma shaiɗan ɗin ya tsikare su ya haukatar da su, sai su ce kuma wanda ya bi alƙur'ani bai san annabin ba ma musulmi ba ne. Amma waɗancan su yi wannan aikin ɓarnar, har ma wani ya kashe mutum 100 ba ɗaya, ko ma ya cika da 100n, saboda hadisi ya inganta ya tafi aljanna. Baka kashe kowa ba, kana bin littafin Allah, su kafirtar da kai, su fitar da kai daga cikin musulunci. Amma da za ka gwada su inda za ka san labarin ƙarya ce, duk wanda ka je ka saci dukiyarsa ba zai haƙura ba. Duk wanda ka je ka nemi matarsa sai inda haukansa ya ƙare, maƙurar haukansa sai inda ya ƙare, inda ya kama ka. Saboda haka yau hadisin da za a zancen da za mu yi magana a cikin wannan littafi Duratun Nasihina, shi ma dai makamancin irin wancan ne da aka ce za ka yi azumi ka zama kana da daraja annabi 70. To shi kuma wannan ba haka yake ba, ga abin da suka ce. Suka ce ja a filkabari, ya zo a cikin labarin, yu'ta bi abdin yawmul qiyama, za a zo da bawa ranar ƙiyama, wato urabu sayyi'atuhu, za a bijiro da miyagun ayyukansa, ya zagi wancan, ya kashe wancan, ya saci dukiyar wancan, ya yi wa wancan munafici, lissafin aikin ɓanna illa masha Allah. Fa yaqulu Allahu, wai sai Allah ya ce kai, amma istahayaita minni iza asaitani, kai yanzu baka jin kunya lokacin da ka saba min a duniya, na ce ka a saba min, na ce ka ai ƙarya, na ce ka ai munafici, amma duka kayi, kada ai sata, kada ai kaza, amma duka kayi, to wai baka jin kunya yau gani ga ka. Fayar fa'ul abdu sautahu, sai bawan nan ya ɗaga muryarsa, bibuka'in shadidin, da kuka mai tsanani, hatta la sai faiqulullahu, sai Allah ya ce ihfas sautaka, da Allah ka ɗan rage muryarka, ka rage, in ji Allah fa yana ce da wannan ɗan iskan a lahira, ka rage muryarka. Wai me yasa Allah ya ce mai haka ya rage murya? Sai Allah ya ce wai hatta la yasma'a Muhammadu, abin da yasa kada Muhammadu ya ji kana irin wannan kuka, ka ɗan rage muryarka, in Muhammadu ya ji abin ba zai kyau ba. Allah fa ke gaya wa ɗan ta'adda a lahira. Wala ya arifu anni satartuha, Muhammadu fa bai san na ɓoye maka wannan ɓannar da kai ba, ka kashe wani, ka ci dukiyar wani, ka yi wani munafici, ka saci ta wani, ka yi zina, ka yi kaza. To idan ya fashe wa Allah da kuka, sai Allah ya ce da Allah rage muryarka kada Muhammadu ya ji. Domin na ɓoye Annabi Muhammadu bai sani ba fi duniya wa ana agafiru hal yauma, yau kuma zan yafe maka duk abin da kai a duniya. To jin wannan magana, wai wannan ɗan ta'adda fa ya biki ashadda minhu, sai ya kukan da ya fi na farko tsanani, ya kwarma ihu a gaban Allah yana kururuwa. Min farhihi, to wannan kuka na biyu wai saboda farin cikin yau gashi ya je lahira ya yi firi, duk irin ɓannar da ya duniya ya je lahira ya yi firi. Ya malamai, ku ji tsoron Allah, ku daina haukata jahilai akan littafin Allah, don haukatawa ne. Kai yanzu in banda an mai da kai wawa, an mai da kai mara tunani, an mai da kai jahili, yau a zo a aje wannan littafin a ce sunansa Alkur'ani, daga wanda ya halicci komai yake, shine manzon Allah ya zo da shi, ka samu wani mahaukacin malami ya ce maka wai Qur'ani ta tsine ko Kala Kato. Yanzu kai bai mai da kai mahaukaci ba? Yanzu ashe abin da ba Qur'anin ba shi abin da yake samu mu yi ɓannar da muka ga dama a duniya. Ka gaya mun, ba ma kafin a je lahira, a gwamnatancen ma kana jin gwamnati za ta yi alfahari da irin wannan mahaukacin al'umma? A ce al'ummar gwamnatin nan daga barayi sai 'yan hayakila sai 'yan wane ne sai mazinata sai munafukai sai 'yan ta'adda, kana jin gwamnatin duniya ma za ta yi alfahari da wannan? Balle a ce wai wannan musulunci ne aka rubuta, in an je lahira wai ɗan ta'addan da ya ɓanna saboda ya kurma wa Allah kuka, Annabi Muhammadu bai ji kukan ba, Allah ya ce na yafe maka. Mu karanta Alƙur'ani, mu ce mun dogara da Ƙur'ani, mun tsaya da Ƙur'ani, a je lahira kai ka ɗauke mu ka samu a wuta. Ai ko kai mahaukacin alƙali ne, wallahi ya kamata ka yi tunani da ɗan sauran hankalin da in an baka abinci ka san abinci ne. To wai idan ya kwarma ihu na biyu, can fa ya sama Muhammadu, sai Muhammadu ya jiyo. To yanzu ga Muhammadu ya zo, sai Muhammadu ya garzayo, fa ya ƙulu, sai ya ce ilahi, ya Allah na. Annabi Muhammadu fa zai zo ya ce da Allah haka, anta arhamur rahimin, kai ne mafi tausayin masu tausayi, habhuli, ka bashi kyauta aljanna saboda ni. Duk ɓannar da ya a duniya, annabi Muhammadu zai zo ya nema masa alfarma. A matsayinka na mutum mai hankali, musulmi mai ilimi, ba jahili ba, ba mahaukaci ba, yanzu dan Allah idan mutum ya riƙe Alƙur'ani, ko da ɓannar ce, mu ɗauka ɓannar ce, annabi ya kamata ya je ya ce da Allah waɗannan da suka riƙe Ƙur'anin da ka aike ni ba su kyauta aljanna, ko bai kamata ba? Sai waɗannan ɓarayi, sai waɗannan 'yan giya, sai waɗannan hayakila masu kashe mutane, su za su je annabi wannan alfarma? Fa yaqulullahu, sai Allah ya ce wa habtu, na ba shi kyautar aljanna. Wala tahzan ya habibi, masoyina, kada kai bakin ciki, kada kai bakin ciki, hankalin kai kwanta. To wannan karatuttuka sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yana nan a cikin wannan littafi da yake hannunmu mai suna Duratun Nasi na shafi 225, duk da mun san sun saba, sun goge, sun kware. In ka karanta wani sai su ce ba shi da kyau. To shi wanda ya rubuta kuma ya fi ka hankali ya bawa duniya. Saboda haka maganar da muke dama mara kyan ne, in dai zance mara kyau ne ba mu yarda da shi ba. Saboda haka mun gode wa Allah da alfarmar Qur'ani, da ya wayar mana da kai da Qur'ani, da ya gamsar da mu da Qur'ani, da ya nuna mana matsayin girman Allah. Duk duniya ba wanda Allah zai ce a yi shi kuma ya ce ka a yi, ko kuma a yi gyara, ba wanda ya ce wa Allah gyara, ba wanda ya ce ba Allah shawara, ba wanda ya ce taimaki Allah a addini ko a halitta Allah. Mun gode maka. A nan za mu dakata a cikin wannan shiri na Jahilci Ya Fi Hauka Wuyan Magani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.